Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ni da Amaryata, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Khadija Usman ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda kowa a gidan ya ɗauka soyayya suke yi, yayin da wasu daga ahalin gidan suka yi murna, wasu kuma saɓanin haka. Abba Modibo ne yau ya tara gaba ɗaya iyalan gidansa, kasancewar bikin su Zahra saura 2 weeks. Hakan ya sa ya buƙaci kowa ya zo ya faɗi abin da yake buƙata. Bayan kowa ya gama faɗa, sannan ya yi gyaran murya ya fara magana. Ehem. To alhamdulillah, kullum muna ƙara godiya ga Allah da ya azurta mu da rai da kuma lafiya. Ya ba mu abin biyan buƙatar rayuwar yau da kullum. Ina son kowa ya bani hankalinsa nan. Ina son zan yi magana da ku, sai dai kafin nan ina roƙon alfarma a gurin mutum huɗu a nan. Dan na san wataƙila hukuncin da zan aiwatar ba zai yi muku ba. Ko kuma ni ina ganin na samu kuskuren fahimtar abin. Amma ko da hakan ne, ina roƙon ku da ku amince domin gina rayuwar wasunku. Da farko dai ke Amina da kuma Aisha, a matsayinku na iyaye, ban san muradi ko ƙudurinku a kan ‘ya'yanku ba. Amma ina ganin kamar na isa in yi duk abin da ya dace. Ina son don Allah, ko da abin da zan faɗa bai yi muku ba, ku daure ku yi haƙuri ku sa wa abin albarka. Shiru ya na ɗan wani lokaci kafin ya ci gaba da magana. Na tsaya na yi duba da abin da ke faruwa tsakanin yaran nan, wato Ahmad da Nihila. Kowanne mai hankali ya gani ya kuma lura zai tabbatar da akwai wani abu tsakaninsu. To a ƙaddara ma babu ɗin, ni na hango wata mahanga kuma mai ƙarko. Na yanke hukunci, ina kuma fatan ku duka za ku karɓe shi hannu bibbiyu, wato na haɗa aure tsakanin waɗannan yara. Amma kafin nan ina son in ji menene ra'ayin su yaran, don kar in shiga haƙƙin wani a katse masa hanzari. Shiru ne ya ratsa falon yayin da kowa a gurin ya shiga saƙa a zuciyarsa. Hajiya Aisha, Mama Amina kam duk sun yi farin ciki da hakan, kuma dama kowaccensu na da ƙudurin hakan a ranta. Dan dai ba su da halin aiwatar da komai ne. Su kuwa tsuntsayen, tun da Abba ya faɗi maganar suka ɗago suka kalli juna, kowa ya kasa kawar da nasa idon. Zuciyoyinsu banda lugudan kiɗan bar mana coge ba abin da suke yi, kowa yana tsoron kada ɗan uwansa ya ce yana da wanda yake so. Hakan ya sa duk suka zuba wa junansu ido. Talabishin suka zame wa 'yan falon, don kowa sai ya bige da kallon su, su kuwa da alama sun yi nisa. Gyaran murya Abba ya yi musu, amma nan ma shiru kake ji. Anty Ama da ke gefe ta ce, ka ji mu da 'yan islamiyyar yara, tangaraho ne ku ko me da kuka sa muka zauna kallon ku? To ai ku ba sababbin fuska ba ne, mun tsufa ma da ganin ku, don haka na lura yaya ba sa son wannan haɗin, kawai a bar shi kar a takura su. Da sauri suka ɗago suka kalli Anty Ama, a kusan tare suka furta, "Dan Allah," sai kuma kowa magana ta maƙale ya kalli ɗan uwansa. Kunya ta sa suka sunkuyar da kai suna murmushi. Dan Allah me, dan Allah me, ku faɗa mana, cewar Abba da Hajiya Aisha. Ai ba abin da za su faɗa yaya, illa su ce ba sa so da ƙaunar junansu. Ga dai yara nan, in sun girma a haɗa zumuncin, wato Mahmud da Little. Don haka mu tashi mu rufe taro da addu'a, Allah ya kai mu ya ja da tsawon rai. Oya, salati 10 ga Annabi. Ta ƙarasa maganar tana ɗaga hannu sama alamar a fara addu'a. Ahmad ne ya yi ta maza, ya yi saurin cewa, "Anty, ba fa a kai ƙarshen hadisin ba, kuma ma ai ba a tambaye ta ko tana so na ba. Ungo naka, su waye 'yan zaman jiran ko ta kwanan? To bari ka ji, alamu sun bayyana ƙarara cewar ba kwa son juna. Ni kuma in dai ina raye ba zan taɓa bari Nihila ta aure ka ba, tunda ta nuna ba ta so. Idan kuma kika mutu fa?" Nihila ta jefo maganar da bata san ta fito ba. Ganin ta yi suɓul da baka, ai sai ta sunkuyar da kai tana rufe fuska. A lallai yau na ga ƙasƙanci da ƙuruciyata kike cewa in mutu yanzu tun ban je na ci amarci gidan Kabiru na ba. To wallahi ki kama kanki. Au, to bari dai na shiru. Gurin daga yayye sai 'ya'ya. Girgiza kai kawai Abba ya yi, a ransa yana cewa ya ga ranar da Hama za ta girma. Ahmad ne ya kalli Nihila, ganin Abba ya dawo da hankalin shi gare su ya furta ƙasa-ƙasa, "Ki faɗa masa abin da ke ranki kin ji?" "To kai ka fara faɗa mana, tunda kai ne babba." Cewar Abba da duk abin da Ahmad ya yi a kan idonsu. Sosa kai Ahmad ya yi kafin ya ce, "Ni dai Abba, duk yadda kuka ce, Allah ya tabbatar mana da alkhairi."
Amin mutanen falon suka amsa. Abba ya ce, to ke fa ɗiyata? Cikin sinke kai ta furta, ni ma na amince. Tana kaiwa nan ta tashi ta fice da gudu. Da dariya mutanen falon suka raka ta, yayin da zuciyoyin wasu take fara ƙal cike da farin ciki, wasu kuma akasin hakan, amma dai ta ciki na ciki. Ni fa da sake, wallahi ni ma zuwa zan yi in kira ɗan Kabirere na a haɗa da ni da yaran nan. Dubi fa ka ga yarinyar nan na girme mata a makarantar zawarci, amma ga shi har ta yi aure ta haihu, yanzu ma za ta kuma wani. Alƙur'an da sake. Ta faɗa tana mai ɗauko wayarta a jikinta ta shiga latsa waya ta kira Alhaji Kabir. Za mu iya cewa wannan abin ya yi wa kowa daɗi. Kamar ko jira suke yi, take wata iriyar soyayya da shaƙuwa ta shiga tsakaninsu. Sosai suke kulawa da juna da nuna wa juna soyayya. Gidan Abba Modibbo ya kacame da 'yan biki domin aurar da yaransa da zai yi. Su Nihila ana cikin sahun amare, yayin da ta ƙi yadda su haɗu da Ahmad a wannan lokacin saboda wasu abubuwa da yake yi mata yanzu da wasu kalamai ji take yi sun yi mata girma. An shirya biki na alfarma, abin mamaki duk irin tarin dukiya da kuma wayewa irin ta Abba Modibbo, sam bai yarda an yi wata bidi'a ba a gidansa. Za mu iya cewa tun da aka fara hidimar biki aka shiga sauke Alƙur'ani mai girma har zuwa yau ranar ɗaurin aure. A ranar Juma'a ɗaruruwan mutane suka shaida ɗaurin aure dukkan ahalin gidan Abba Modibbo, ciki kuwa har da na Nihila da Ahmad. Lokacin da Ammar ya ga sanarwar ɗaurin auren da hoton amarya da ango na yawo, ai sumewa ya yi, ya zuwa yanzu duk ya canza, ya yi baƙi ya rame. Damuwa kuwa ta yi masa yawa. Bisa ga dole da kuma shawarar da zuciyarsa ta bashi, ya yanke zuwa ya dawo da Ramla, ya rungumi matarsa. Dan sai yanzu da ya yi soyayya ya kuma ji yadda ake ji ya tabbatar da soyayya akwai wahala. Sannan ya tabbatar da Ramla jarumar mace ce. Don haka ya ɗaura ɗamarar zuwa ya farauto abarsa ya dawo da ita. Soyayyar Nihila ko ya san da ita zai mutu. Biki kam sai dai mu ce alhamdulillah, domin kuwa biki ya yi armashi duk da ba wani kiɗe-kiɗe da aka gudanar. Sai dai ya ba wa iyaye mata damar aiwatar da walima, su ma kuma amaren haka. Don har da Anty Hama ita ma ta gayyato 'yan tsaffin ƙawayenta na gidan aure da kuma zawarawa. Wannan karon ba ɓangaren Ahmad da Aliya za su zauna ba, gida na musamman da shi Ahmad ɗin ya gina a wajen gidan nan za su zauna. Gidan tabarakallah masha Allah, gida ya yi kyau. Abba Modibbo ya yi rawar gani don ko kaɗan bai bambanta ta da nashi yaran ba. Su ma su Mama Amina abin ba a cewa komai, domin a nasu ɓangaren sun yi rawar a zo a kalla. Dan su ma yanzu akwai ɗan maiƙo-maiƙo, Anty Hama kam an ce sai an je Kano a sai kaya, domin nisan tafiya da kayan zai zama wahala. Lokacin da Alhaji Sani ya samu labarin bikin ya ji ba daɗi, amma da ya tuna haka Allah ya ƙaddara sai ya ɗauki dangana ya kuma ce insha Allahu idan ya dawo daga tafiya zai je ya musu Allah sanya alkhairi. Hajiya Hafsa ma da ta samu labari ta yi kuka da ta tuna abin da ya faru, domin har yanzu yaranta shiru babu mazan aure. Amira har ta gama girman ta koma ta tsotse. Fatima da Ummi kam sun zama 'yan zamani, don gogewa da feƙewa da gwadawa sun kai sun kuma isa yanzu shi suke gwadawa ga samari. Munira kam tunda ta buga ta buga ta ga ba nasara dole ta haƙura, duk da bata san ya aka yi Alhaji Saminu abokin Alhaji Sani ya san ƙudurinta ba. Sai da ya nemo ta ya faɗa mata buƙatarsa, ganin in ta amince fa tana ruwa, domin shi Alhaji Saminu kuɗin yake so, ita ma kuma su ɗin take so. Idan ya samu zai saki Nihila, ita kuma ta koma gidan Alhajin. Wataƙil ta haifo maza. Don haka ta ga ita ba ta da wata riba ya sa ta haƙura dole. Ta kuma nuna wa Alhaji Saminu sai ta sanar da Alhaji Sani komai in bai rabu da ita ba. Ganin bai samu goyon baya ba ya sa haƙurin dole a zuciyarsa. Ya yi ta tsine wa Munira. Yaran Hajiya Hafsa kuwa har yanzu suna nan a yadda suke tamkar jarirai, domin ko zama ba sa yi har tsawon wannan lokacin. Maganin ma har an gaji da yi an bar wa Allah ya yi ikonsa. Kullum in Hajiya Hafsa ta kalle sai ta zubar da hawayen tausayi. Kullum idan Hajiya Hafsa ta kalle su sai ta zubar da hawayen tausayin su da kuma kanta. Haka dai rayuwa take tafiya a cikin gidan da za su iya cewa tun tafiyar Nihila daga gidan ba su ƙara samun dawwammamen kwanciyar hankali ba. Duk da tana cewa Alhaji ya kawo musu Mahmud, amma sai ya ce a bar shi ya fi sabawa da can ɗin. Ta san yana faɗa ne kawai don har yanzu kamar bai yarda da ita ba. Illar ka aikata wa mutum wani mummunan laifi kenan. Ko ka tuba kuma ya gamsu ka tuban, to kai sai ka dinga zargi kamar bai yarda da kai ba har tsawon wannan lokacin ba. Allah ya kiyaye zuciyarmu da mummunan aiki da sharrin shaiɗan, amin.
Bashir ma ya samu halartar ɗaurin auren, sai dai Nafisa ce bata zo ba, don ko da Nihila ta tambaya cewa yayi su ma biki suke yi a gidansu. Da har Nihila ta yi niyyar kiranta a waya ta yi mata mita, sai kuma ta fasa. Sai wajen ƙarfe 9 sannan aka samu kai Nihila ɗakinta, don sai da ta raka su Zahra tukun. Kuka kam ta yi ta yi shi kamar ba gobe. Hatta Mama Amina da Anta ma sai salon ya zo musu daban. Duk sun yi abin da ya kamata uwa ta gari ta yi wa ‘yarta in za a kai ta gidan miji. Da ƙyar aka ɓamɓare Nihila daga jikin su Mama Amina, don haka aka fita da ita zuwa gurin Abba Modibo. Shi ma ya mata nasiha sosai irin wadda uba na ƙwarai yake yi wa ‘yarsa. Kowa ya yaba gidan Nihila don Ahmad ya yi ƙoƙari matuƙa. Sai da kowa ya watse sannan hankalin Nihila ya ƙara tashi da ganin gidan ba kowa, don hatta ƙawayenta duk sun watse. Kuka ta ci gaba da yi, ga tsoro ga kuma dare. Hakan ya sa ta ƙara ƙudundunewa kamar wadda ke jin sanyi. Ga maraicin yaranta da aka ce ba za ta taho da su ba sai nan da wani lokaci aka kawo musu. Tana nan a hakan ta jiyo hayaniyar mutane amma ba ta jiyo me suke cewa ba. Tashi ta yi ta kama zare ido, ta shiga faɗin, "Na shiga uku na. Ba dai bataliyar aljanu aka kawo ni ba, don ni wallahi ji ma nake yi kamar ina kan tsibirinsu ne. In kuwa haka ne, na shiga uku na." Ta faɗi maganar tana ƙara ƙanƙame jikinta. Da sallamarsa ya shigo ɗakin, can ya hango ta ta rufe ido tana karanta Ayatul Kursiyu. Murmushi ya sannan ya fara takowa zuwa bakin gadon cikin takunsa mai burgewa, sam bata ji shigowarsa ba. Illa ma ji ta yi kamar takun riƙaƙƙun aljanu. Da haka ta ƙara rintsa ido tare da canza wata sura zuwa baƙara. To fa, amarya yau kuma tilawa ake yi? Da ƙyar ta buɗe idonta kaɗan. Ganinsa cikin manyan kaya farar shadda ƙal ya sa shi yin shar da shi. Sam ta ma manta da abin da take ji ta shagala da kallonsa. Maganarsa ce ta dawo da ita hayyacinta inda yake cewa, "A lallai amarsu ta ango. Irin wannan shan kyau haka, shi yasa na ce ma abokai ba na buƙatar rakiyar abokai, a bar ni kawai ni da amaryata." Ko kaɗan ta kasa ɗaga ido ta kalle shi domin wata iriyar kunya take ji. Tunawa take yi da yanayinta na baya wanda hakan ya sa murmushi ya suɓuce mata. Tunowa da rawar da ta tiƙa ranar da aka kai ta gidan Alhaji. Amma yau sai ga shi wai ita ce zaune a nutse kuma a kammale tana jiran angonta. Shi kuwa jin ta yi shiru ya kuma ga tana sakin murmushi ido a rufe ya sa shi ƙara magana. A da alama amarya ta kai aya a karatun nata. Dan na ga ta ce sadaqallahul azim a zuciyarta. Don haka bari in ƙaraso na karɓi tsarabarta. Tsinke kanta ta yi cikin mayafin alamun jin kunya, shi kuma ya shiga kiciniyar cire takalminsa. Yana yi yana cewa, "Bari dai in cire iya na yau. Dan na san a huɗubar da aka yi wa amarya har da cire min takalmi. To na ga kuma ta gaji da yawa, kada in zo mayar da zance a ce min an gaji. Gara na lallaɓa a hankali, in ba a yi min yau ba, wata ran a yi min." Ita dai ta kasa cewa komai illa murmushi kawai da take yi a cikin mayafinta har ya gama abin da zai yi ya ƙarasa bakin gadon. Ahmad ya aiwatar da dukkan abin da ango kuma musulmin ƙwarai ya kamata ya yi. Wannan karon Nihila ta ba da matuƙar mamaki domin ta amsa dukkan tambayoyin da ya mata, waɗanda a da ta ringa suburbuɗo su yadda ƙwaƙwalwarta ta bata. Haƙiƙa in ta tuna wancan lokacin takan yi dariya da kuma takaici. Ango da amarya kam sai dai mu ce asuba ta gari. Tsugunne yake a gaban mahaifinsa yana masa faɗa akan sakin Nafisa da ya yi. "Kai yanzu Bashir ka kyauta kenan, yarinyar nan 'yar mutunci amma ka sa na ji kunya gaban mahaifinta. To wallahi ka gaggauta dawo da ita tun kafin na ɓata maka rai. Shashashan banza kawai. In ba rashin sanin ciwon kai ba, wa zai samu mace kamar Nafisa ya rabu da ita, yarinyar arziki?" Shi dai Bashir ya kasa cewa komai illa haƙuri da yake ba wa mahaifin nasa, yayin da mahaifiyarsa ko bata ce mishi ƙala ba. Haka dai ya miƙe tare da yi wa baban alƙawarin zai je gidan su Nafisa. Tuƙi yake yana tunanin yadda abubuwa suka faru. Duk lokacin da suke azabar chatting sai da ta kai ta kawo ba su da lokacin kansu bare na baby. Haka suka dinga wulla rayuwarsu cikin ɓata da tsantsar rashin hangen gaba. Bashir ya zama lusari a wannan fannin, sam bai da gaskiya, baya son Nafisa ta taɓa masa waya. Shi ma ya kiyaye taɓa tata wayar. A ganinsa in bai damu da duba mata waya ba ita ma za ta ƙi duba tasa. Ita ko Nafisa sam ba ma ta tashi take ba, kuɗinta take samu sosai gurin alhazawan nan. Duk da ba ta yarda su haɗu da kowanne, iyakarta ku yi waya ko chat. To da farko abin ya fara da chatting, gaba-gaba sai waya. A irin hakan ba ta da matsalar kati, sannan kuɗaɗe ma tana samun abinta.
Ba ta faɗa wa kowa cewa tana da aure. A irin haka ta haɗu da wani babban Alhaji, ai kuwa shi ma ya fara mata ruwan kuɗi, sannan ya sanar da ita zai zo don shi auren da zai yi. Da farko ta ɗan turje, amma sai shaiɗan ya shiga mata saƙa a mugun zare. Babban farin cikin da Nafisa ta yi shine lokacin da Alhajin ya ce mata zai shigo Bashir baya nan. Hakan ya sa ta samu damar kai baby gidan. Nan ta tsatsara mutumin akan cewar nan ɗin gidan yayanta ne, baya barin ta fita, amma ta yi masa dabara ya bar ta ta fito. Haka dai shi ma ɗin sun tsunduma soyayya sosai, shi kam Bashir ba ruwansa, ya zama ɗan I don't care a harkar gidansa. Kullum shi burinsa ya ga matarsa kwas-kwas ta fita kowa ita da yarinyarsa. Dan har wannan lokacin ba su ƙara haihuwa ba. Babu ruwansa da ina Nafisa ke samun kuɗi. Abin haushi ma da takaici yakan ce mata ta tura masa kati wani lokacin in ya fita. Shi dai abin da ya sani, idan wata ya yi ya ɗan yagi wani abu ya bata, ya ce ta sai kayan abinci, ta kuma riƙe wani a hannunta. Har ko watan nan ya ƙare bata cewa ya bata wani abu, shi kam hakan ke masa daɗi a zuciya. To fa, abu ya fara girma, domin cikin wannan lokacin Nafisa ta fara canzawa. Gani take yi yanzu ta fi ƙarfin Bashir, musamman da ta ga duk masu son nata masu kuɗi ne kuma manyan mutane. Gashi kowanne da niyyar aure yake son ta. Sosai ta tadawa da Bashir hankali akan sai ya sake ta. Shi kuwa ya ce bai ga dalili ba. Hakan ya matuƙar bawa Bashir mamaki, domin kuwa ya san da ba haka take ba. Hakan ya sa ya shiga lallaɓa ta. To haka dai suka yi ta turawa, amma fa kullum maganar ta ya sake ta. Da gayya za ta takale shi faɗa, in ya kula ta su yi ta bala'i har ta kai tana zaginsa da iyayensa. Amma ya kasa sakinta. Hasali ma ji yake yi kamar ana ƙara masa santa. Gani kuma yake yi idan ya sake ta kamar bai yi mata adalci ba. Ita ma tana son abinta, wani lokacin tana tsayawa ta yi tunanin makomarta in ta kashe aurenta. Shin ta san halin waɗancan da za ta aura, don kuɗinsu ko don wani abu nasu? Hakan ke sa ta haƙura da ƙudurinta kafin abin ya motsa. Cikin irin wannan yanayin ne ta sake haɗuwa da wani alhajin, shi kam baya tura mata kuɗi, amma akwai kalamai. Tunda ya ce ta tura masa picture ɗinta, kawai sai ta tura masa picture ɗin wata da bata san ta ba ma. Picture ɗin a wayarta kawai yake, irin style ɗin nan ne, shi kuwa yana gani ya ruɗe. Ita dama bata damu da ka tura mata picture ba. Hakan ya sa shi ma bai yi shishshigin tura mata ba, ya ce har sai ta tambaya. A haka suka shirya haɗuwa da juna. Yau dukansu kowa so yake ɗan uwansa ya basa guri ya sarara, domin akwai inda kowa ke da muradin zuwa. Tun da ya yi wanka bai ko tsaya cin abinci ba ya ce mata, kin ga yau ina son zuwa wani meeting ne da aka sanar da ni, don haka ba zan dawo da wuri ba, ki yi baccinki kawai. Murmushi ta cikin nuna jin daɗi ta ce, Allah ya dawo da kai lafiya, ni ma zan yi bacci da wuri, don Allah ka sa key kawai ka buɗe, kada ka tashe ni, ka ji? Ba matsala gimbiyata, ya faɗa yana mai ƙoƙarin sa takalminsa. Cikin shiga ta alfarma wadda ƙudurin da ke zuciyarta ya sa ta gane tsantsar kyan da ya yi. Sallama ya yi mata ya fice, yana fita ko ita ma ta faɗa wanka. Sosai ta zauna ta tsara kwalliya, don yanzu dama baby kusan ta koma gidansu ne, don kusan kullum tana can. Kwalliya sosai ta tsara kamar mai shirin zuwa fati. Ta ko wanku sosai don ta yi kyau matuƙa. Sai da ta yi wa kanta wanka da ruwan turare, domin ta ko'ina tashin ƙamshi take yi, abin ba a magana. Mutumin nata ne ya yi mata text gashi ya shigo unguwar, ita ma ta yi masa da reply da ya yi haƙuri ta ɗan fita ne, amma ga ta nan ta kusa dawowa. Directly keke napep ta tara ta faɗa masa unguwar da zai kai ta. Sun isa ta hango falleliyar motarsa wadda ta sha kyau da haɗuwa tana ta ƙyalli. Murmushi dai a zuciyarta tana ganin lallai ita mai sa'a ce, tabbas dole Bashir ya sake ta. Da dukkan ƙwarin gwiwarta ta tunkari motar wadda ya faka ta daidai inda ta kwatanta. Kasancewar glass ɗin motar mai duhu ne ga kuma yanayin dare ya sa ba za ka tantance wanda ke ciki ba. Su biyu ne zaune a motar, yayin da tunda ta tunkaro gurin Al'amin ya ce, kai mutumina, gaskiya fa ka yi babban kamu, don wannan mai zafi ce. Duk da dai kai ɗin na ga baka fiye rashin ji sosai kamar mu ba, amma dai wannan da gani mai zafi ce. Murmushi ya tare da shafa gefen fuskarsa sannan ya ce, ba za ka fahimta ba ne, ni ban fiye son irin wannan shirmen ba. Ni dai bari da ‘yan taɓe-taɓe na sun fi min sauƙi. Amma na ji fa wannan da zafin da ta shigo. Dan baka ji yadda take ba da wuta ba idan muna waya. Ni muryarta ma na rasa da tawa zan kwatanta ta. Dan daɗi. Sai take tuna min da zamaninmu da madam kafin mu yi aure. Ita ma haka take wannan laƙaiƙayar. Amma yanzu ni da mai jani mu je. Har ma na manta yadda ake lanƙwaya harshe tsakaninmu. Ƙwanƙwasa glass ɗin ta idan ta gaji da tsayuwa.
Hakan ne ya katse tasu maganar kafin Al'amin ya buɗe ɓangaren mai zaman banza ya fito yana cewa, "To fa, a yi haƙuri fulawar mu, wallahi duk kin gama rikita mana ɗan uwa ne, shi yasa bai da magana sai taki. Yanzu haka ma maganar taki yake yi duk da ga ki a kusa da shi. Yau dai mun huta da fatalwar ki da yake yi mana. Ga ki ga shi sai ku haɗiye juna." Murmushi ta yi kawai irin na wayayyun mata sannan ta ba shi amsa da, "Kada dai a yi mana sharri, soyayya ce ta sa haka. Ka san akwai ta da zafi." Kafin ta karkace ta antaya motar da siririyar salama a bakinta. Mutuwar tsaye ya yi yayin da ya kasa ko da motsin ƙwarai. Hakan ya sa ya yi shiru, zuciyarsa ta shiga bugawa. Ita kuwa jin shirin ya sa ta juyowa tana faɗin, "My prince, in ce dai lafiya." Maganar ce ta maƙale mata, ganin Bashir cikin shigar da ya fita ɗazu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin, domin ganin yadda wannan cakwakiyar za ta kasance.